ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 25 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 6 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilata Amalul Qulubi, sannan muna cikin dai ainihin ibada ta biyar, shine al-khawf ko tsoron Allah. Sannan muna cikin babin da malamin ya kulla mana, al-asbabul jalibatu lil khawfi, sababan da suke jawo tsoro, tsoron Allah. Wannan sababai yana da kyau a san su, domin duk wani abu da zai jawo ma tsoron Allah, tunda mun ji falalarsa, ko ba haka ba ne, mun ji romansa, zaka so ka samu ka san wasu abubuwa da suke jawo ma tsoron Allah. To mun tsaya a na uku ne, za mu tashi na huɗu ko? Shine malam ya ce adamu taqsir fil wajibati, rashin takaitawa akan wajibai. Duk wani wajibi, duk wata ibada wajiba da aka ce ka yi, to in har mutum yana yin ta yadda ya kamata, malam, za ta ƙara min tsoron Allah. Shine ma'ana adamu taqsir, an gane, rashin gazawa, rashin taƙaita ibada. An ce ka yi ibada wajiba, sai mutum ya rinka lanjarawa, sai mutum ya rinka yin ta takaitacciya, ba zai yi ta yadda ya kamata ba. An gane, in dai kana yin wajibanka da Allah ya wajabta maka, duk wani wajibi in dai kana yin shi yadda ya kamata, to zai ƙara ma tsoron Allah. Dan Allah ana gane, amma in kana yin salan jare, eh, kullum tsoron Allah ka ya ringa baya, ya ringa baya. Shine ma'ana. Kasalati, sai ce kamar sallah, tsayawa a yi ta yadda Allah ya ce a yi, yadda Annabi ya ce a yi. Ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Wasu yami, da azumi, ka yi shi yadda Annabi ya ce a yi. Wal hajjin, da aikin haji, ila kan gane ko, wala hajji, ka ce waz zakati. Ina fata an gane ko, da dukkan abin da yake da yawa wajibai. Duk wani abu da ka san wajibi ne, tsaya shi ka yi shi yadda aka ce ka yi. To fa inna hadhihi al-a'mala, kaga waɗannan ayyuka wajibai, misali ya baka can da guda uku nan, taj'alul abda, suna sanya bawa qariban, ka gane, min Allah, ya zamo yana ƙara kusantuwa ga Allah, ya zamo kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma wa qurbihi min rabbihi, ka gane, kusantuwarsa da Allah, ya ja'aluhu, zai sanya bawa, la shakka, babu kokonto, khaifan minhu, zai sanya bawa mai tsoronsa. Baka ga ba wanda ya fi sai na Rasulullahi tsoron Allah ba? Me isa? Biyayya ga Allah, tunda ba wanda ya fi shi cika biyayya ga Allah, ba wanda ya fi shi cika wajibai. Dan haka yana cewa ana akhshakum kuma wa ana ataqakum, na fi ku tsoron Allah. Shi biyayya ga Allah da yawan biyayya ga Allah da bin abin da duk Allah ya ce, to zai sanya ka, an gane, khaifan minhu, an gane, wajilan, mai firgici, min iqabihi, daga hukumarsa. An gane, mala'ika Jibrilu, in ji sai na Rasulullahi ya ce, kaga dai ba wanda fi tsoron Allah su ma, tunda su ba su taɓa masu saban Allah ba. An gane ko, ya ce amma in ka ga yadda yake karkarwa saboda tsoron Ubangiji subhanahu wataala, haka Annabi ya ce. Saboda haka tsoronka, ainihin biyayyaka ga Allah, tana sa ma ka zamo wajilan, mai firgici. Na fata an gane, mai shayin Allah, mai firgici daga azabar Allah. Allah ka datar da mu. Na biyar, mala ya ce alkhashyatu min adami qubulil amali. An gane, masu tsoron Allah, masu biyayya ga Allah, suna firgituwa, shine suna samun firgituwa min adami qubulil amali, daga rashin karɓar aiki. Duk mai tsoron Allah, to zaka same shi yana samun tsoro kuma ma. Ina fata an gane, shi biyayyar ga Allah, tsoron Allah tana ƙara sa mu firgici, ya rinka tunanin shin an karɓa aikin ma kuwa? Amma kana aiki ka rinka, mu ai dole ma an karɓa. Akwai masu faɗar haka ba, mu dole ma an karɓa aikin mu, hawa malam gaza ga. To duk da ka cewa Allah dole, sai Allah ya ce ni ba zan karɓa ba. Ai Annabi ya ce manal muta'alli ko wane ne ma yake cewa dole na karɓa aikin sa? To a ga ban karɓa ba, na kuma tsine ma albarka. Ba yawa Allah dole, wa iyazu billahi. Su masu tsoron Allah firgita suke, firgici suke kullum. Ya ƙulu Allah ta'ala inna ma ya taƙabbalu Allah. Kaji abin da Allah ya ce. Allah yana cewa yana karɓa, ya ce inna ma, wato ta yi cycle.
Ta kewaye ba a karɓar ibadar kowa, an gane, sai daga masu tsoron Allah. Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqina, haka Allah ya ce fa. Baka ji an ce minal ma'asi ba ko? An gane ko? Eh, minal musii'ina. Innama ya taqabbalu Allahu, Allah yana karɓar ibada ne daga wa yake karɓar wannan aikin da ibadar? Minal muttaqina. To fa kam wahidin minna minal muttaqina? A cikin mu akwai masu tsoron Allah? In ji mala, akwai wani mai tsoron Allah kai yi qubalu amaluhu, dan a karɓa aikinsa? Sai kana muttaki sannan za ka karɓa aikinka. Mama nan muttaki ya zama wancan kamar ƙari ne daga sai kana biyayya ga Allah. An gane, dan biyayya ga Allah da barin saban Allah, wannan ba shine takawa ba? Kuma shi za a ce wa muttaki. An gane, allazi me shine wanda yake bin umarnin Allah, yake ainihin nisantuwa daga hane-hanen Allah, ba shine almuttaki ba? Kuma shine takawa. To sai masu tsoron Allah Allah yake karɓa aiki, ba daga cikin masu munanan aiki ba. To shin a cikin mu akwai wani mai tsoron Allah? In ji malam ya ce kai dan yuqbala amaluhu, dan a karɓa aikinsa. Kaga wannan ma kenan, in muna son mu samu ainihin wato karɓuwar aiki, to mu ji tsoron Allah. Shi kuma jin tsoron Allah shine mai biyayya ga Allah da barin saban Allah. Allah ka datar da mu. Wanda ma yana da cikin abin da damuwa da tunanin shin an karɓa aikinka. Su kuma masu tsoron Allah su ne wanda suke ta tunanin cewa shin an karɓa aikinsu ko ba a karɓa ba. Allah ya datar da mu. Na shida, sababi na shida, tazakkuru zunubi sabiqa, tuna zunuban da suka gabata. Mutum ya taɓa yin zunubi, ya rinka tuna zunubin da ya gabata, wannan yana sababa masa tsoron Allah. Gaskiya ne, zai iya sa ya rame, ya lalace. Shin zunubin da ne an gafarta min ko ba gafarta? Yanzu ba ya daina yin zunubin, ya daina yi, amma in ya tuna baya sai kaga ya gigita. Inna tazakkurar zunubi, ya ce kaga tintintini tintintini tuna zunubin da allati waqa fi hal insanu, wanda mutum ya aikata, fil auqatil fa'itati, a lokacin da suka shige can baya. Kai, ita ma lahiya, na rantse muku da Allah, ita ma lahiya min ashaddil mu'inati, suna daga cikin matsananta matsananta masu mutukar taimakawa ala khawfin lahi ta'ala, akan tsoron Allah madaukakin sarki. An gane da kyau ko? Akwai wani littafi sunansa ainihin wato Halil Musi'ina, sunan littafin kenan, Halil Musi'ina. Don wani sa'in saban Allah yana taimaka ma har abada ka zama mai tsoron Allah. Ya kawo halin kawai musi'ina, ina jin na Ibnu Qudama ne, ina fata an gane ko. Da wani littafi shi kuma Taubatul Musi'ina da Halil Musi'ina, taubatul, duk irin wannan. An gane, tuban waɗanda suka saba wa Ubangiji, sababin tuban nasu, tuban da suka yi wa Allah, to anan za ka ga malam sun zama nagari. An gane, za ka ji wani kawai in ya tuna saban nasa, in ya shasheka a take anan zai mutu. Akwai wanda ya zauna kawai ya rinka tunanin cewa to yanzu Annaba Adamu dai sabo yawa Allah ɗaya da Allah ya ba mu labari, Allah ya fitar ta kohi da gidan aljanna. To sai ka rinka tunanin, tunanin yau shekara nawa a duniya ko kuma a shekara ana samun kwana nawa? 360 ko? Da Allah zai yi a kullum baka yi sabo ba kuwa? Zai yi a ce a kullum ko ƙwaya ɗaya ne baka yi ba? To kaddara kana yin ɗaya a kullum, haka kana nawa? To kuma shekarar ka 10 a duniya, ko a ce shekarar ka 20 a duniya, ko a shekarar ka 30 a duniya, sai ka irga zunubi nawa ne ka yi, kuma kake tunanin za ka tunkara Allah ka shiga aljanna. Wallahi wannan tunanin kawai yayi. To ka ji 60 da wani abu, to shikenan shekara 60, kaddara daga sanda ka balaga ma dai shekara 20, ko ba haka bane? Daga nan za a ɗauka yayi ko banda shekarun da baka balaga ba, dan ba za a rubuta ma zunubi in baka balaga ba. Daga inda ka balaga shekara 18 ko, to daga nan abin da ya gaba ka kaddara kullum ma dai zai wahala, hararo kullum zai wahala, ballantana wataƙila ba ƙwaya dai bane ma a kullum ɗin, to ɗau ɗaya ma. An gane, haka irga zunuban da yawa, sai a ce to kuma za ka tunkara Allah ga shiga, wallahi da ya shashsheka nan ya mutu shi ma. Ce to wannan ni yanzu in tunkara Allah mai ƙwaya ɗaya ma an koro shi ko sai da ya zo duniya tukun aka tsarkake sannan ya koma, ni kuma to irin wannan suna da yawa. To tintintinin wannan, fa innal abda, domin bawa ya alamu yaqinan, zai yi sani in yana da yaqini annahu qad qama bi hadhihi al ma'asi, ya fi wannan zunubin, ko ba haka bane? Ya fa san ya taba yin wannan zunubin.
To kuma wala ya'lamu, shin ya san hal sayaghfiru Allahu lahu dhunubahu, shin waɗannan zunuban Allah zai gafarta mara? Wannan kadai ya isa ka lalace. Amma kaga ba mai abin da ya dame mu. Na yi zunubi fa, da na yi zunubin nan, shin Allah zai gafarta min? Am annahu sayu'aqibuhu alaiha, ko Allah zai danke ni akai? Wasa muke da Allah kullum. Wannan tunanin kadai ya isa, billahi allazi, jinin ka ya ringa ambaliya, ya isa shi kadai. Shin na yi zunubi a baya, kuma nan na ta istighfari ne, na tuba, na daina, shin Allah ya yafe ma? Kai dai yanzu ba zamanin annabi ba ne da annabi za a aiko mar da wahayi, ko ba haka ba ne? Sai dai fata da sa rai. Shin an karɓi tuban nan nawa da na yi, ko Allah zai danƙen? Wallahi littafin can abin da ya ta kawo kenan irin waɗannan mutanen. Tawbatul an gane musi'ina da halil musi'ina mala tunanin kawai irin waɗannan da dama akan haka suka daina zanubin, akan haka suka tubar wa Allah, kuma Allah ya karɓi tubansu, domin ana buƙatar daman dana shina, ko ba haka ba ne? Yana daga sharaɗin tuba damuwa da dana shina. A kawai a ina tuba ba tare da zuciyarka ta gigita ba, ba tare da zuciyarka ta yi zafi ba. Wannan dana shina bai me ma'anar bakin ciki ne dana shina? Zafin zuciya ko zafin zuciya, zuciyarka ta damu, na saba wa Allah wanda shi ya min kaza, shi ya min kaza, karin haro ni'imomin da ya ma, ko ba haka ba ne? Shi ya min kaza, shi ya min kaza, shi ya min kaza, amma na saba masa. Shin yanzu kuma ya yafe min ko bai yafe min ba? Wannan yana taimakawa shayin Allah, tunda ai an san shayin Allah dama, ko shayin zatinsa ko shayin azabarsa, ko ba haka ba ne? Duk guda biyun aka fi so kuma ka hada, an gane shayin Allah da shayin azabar Allah. At-tafakkur fil masiri.
Shayin liƙa'i ba kamar wanda ma karatun da muka yi wancan satin ba, wannan da ya ce a tambata tukansa.
Ba shi ne sababi ba, kamar da nan ma zai kawo ma. Kaga ai shayin tsoron azabar Allah ba shi ne ya ce in ya mutu ba ga yadda za a idan kada ya gamu da azabar Allah. Ka gane ko? Allah ka datar da mu. At-tafakkur fil masiri na bakwai, tunanin ya mako maka za ta kasance. Fil masiri kenan, at-tafakkur shi ma wani yana taimakawa ya samar wa mutum shayin Allah, tsoron Allah. Sayati yawmun, lallai dai akwai wata rana da za ta zo mana, ma'asharal muslimina, ya mu musulmai, ya ku musulmai, tuqbadu fihi arwahuna, da za a karɓi ranmu. Dole ne malam, lallai akwai ranar, dan ka sha gani ana tafiya, kai ne ba za ka tafi ba. Wannan tunanin ana buƙatar sa. Wa yuzhabu bina, lallai akwai rana da za a tafi da mu ila hafaratin, zuwa wani rami, dayyiqatin, mai kunci, duk faɗinsa mai kunci ne, dan ba zai kai faɗin ɗakin ka ba, rumfarka, ko ba haka ba ne? Duk faɗinka, duk faɗin da za yi ma na kabari, baka taɓa jin an makato kamar masallacin nan ba. Ɗakin ka yafi masallacin nan yanzu aka kai ɗakin ka, ko ba haka ba ne? Ko kuntatacce ne malam, duk faɗinsa da za yi ma, kuma akwai duhu, domin kai kan ka san dai aka samu tukunyan nan aka rufe, kai ka san akwai duhu. Lalle a cikin mu kowa ya san zai je wannan kabarin. Wa nutraku wahdana, kuma mu kare za a bari a can. Laisa ma'ana anisun, babu ne mai ɗebe mana kewa mala. Kullum kana liƙe da matarka, kullum kana liƙe da wani ainihin gangariyan abokinka, wannan ina ta ɗebe ma kewa malam. Wala jalisun, babu wani wanda zai zauna ma, babu mai ɗebe kewa, babu wani wanda za ku zauna tare da shi a kabarin nan. Ka taba ji? Kullum muna zuwa makabarta ai, ba wanda bai san yadda kabari yake ba. Sun nus'alu, ba kuma haka za bar mu ba, sai an tambaye mu an a'malina, akan ayyukan da muka yi fi hadhihi hayati, a wannan rayuwa, sai an tambaye mu. Wannan kusu haka za mu ci gaba da zama a cikin wannan ainihin hufra din, imma fi hufratin min hufarin nirani, wa iyaz billah, ko dai ya zamo wani rami ne na wutar jahannama, na'uzu billah, muna neman tsari a wajen Allah, minha, daga wutar jahannama. Wa imma fi rawdatin, ko dai a ce dausayi ne min riyadil jinani, daga dausayin gidan aljanna. Haka annabi ya faɗa, hadisi ne sahihi. Duk inda kaga kabarin nan, to ko dai rami ne na wuta kai tsaye kawai malam, wuta zai danna daga nan, ko kuma rawdatin, dausayi ne kai tsaye aljanna zai tafi. Nas'alullaha min fadlihi, muna roƙon Allah daga falalarsa. Summa ba'da zalika, ai mana muna roƙon Allah daga falalarsa ya zama Allah ka sa kabarin mu dausayi ne daga dausayin aljanna. Allah ka sa dan rahmaka, kamar yadda can ya ce muna neman tsari daga wuta ko, to zai sa nan ma yake ce muna neman falalar Allah. Nan falala ce, can kuma dole ka nemi tsari. Summa ba'da zalika, bayan wannan kuncin fa na kabarin ko, me zami? Nukhraju, za a fito da mu malam. Wani husharu kuma za a tashe mu, tabbas ne wannan. Wannan kifa kuma za mu tsaya fi yaumin, a wuni, shadidil harri, mai tsananin zafi, Shadidin zahami, mai tsananin cunkoso, matsatsi. Ai kaga dai irin cunkoson da ake a duniya, ko wataƙila ka taɓa zuwa aikin haji, ko dai a gidan duniya ba yadda za a ce baka taɓa shiga cunkoso ba, to baka taɓa ganin cunkoso ba irin na tashin alkiyama. Wani sa'in mun je Saudiya haka, aka kan ga cunkoso a filin Arafa da menene, da in za ka yi dawafi da menene, ba yadda za a ce gaje wani dawafi malam wajen nan garo, hususan aikin haji, dama daman a umara ne. Ya ka gani yadda cunkoso yake malam, na tashin alkiyama ya fi wannan.
Kalli cunkoso ma na gosulo ma.
Na gosulo kawai an yi, an gane. Eh, to wannan wanda ma ba motoci, ce jiki da jiki ne, tunda mutane za a hada kawai a wannan guri malam. Na farko fa da na ƙarshe za a hada, na farko fa da na ƙarshe, duk gaba ɗayan mu za a tashe mu a sa'i guda. Wai al'umma al'umma za a rinka tasa ba, in an ga mata hisabi ta tafi a tashi wata. Ba fa haka ba ne, duk labarin da ya tabbata ba haka ba ne. Gaba ɗayan mu za ta tashe mu, ajiye mu waje guda. Masu kima da daraja ne za su tafi ino al'arshi da aka gaya mana, wanda suke aikata ka aikata aiki ɗaya daga cikin ayyuka wajen 70. Akwai ruwaya bakwai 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 da aka rinka bi sun kai 70. An gane, Imamu Nawawi ya tattare mana su a cikin Riyadus Salihina, a cikin Dalilul Falihina kai zance. An gane, ba Riyadus Salihina ba, a cikin dai sharhin Riyadus Salihina mai suna na wani bawan Allah, na manta sunansa, Dalilul Falihina zaka duba, sharhi ne 04 ne ya tattare mana su, sai dai wasu ba su inganta ba, wasu kuma sun inganta. Dan Allah ana ganewa? In ba wannan ba malam, kana cikin wannan turmutsatsin. Kuma ga rana an kusanto ita daidai kan mutane, ko can saman da muke da ita a yanzu aka ban mana, sai mutum ya narke a gumunsa a wannan tsayuwar. Ballantana sai an matso da ita, sai mutum ya rinka narkewa a cikin gumunsa, yana habu habu habu, ai ma'ana yana mai yana ainihin wato shan ruwan gumunsa saboda kusantowar rana. Sun ba da zalika ba nan aka tsaya ba. An gane, na murru ala siradi, za a ce mu shige kan siradi, kowa sai ya hau kan wannan gadar, sai dai yanayin shigewarka. Wai umaru bina, sannan a umarce mu a ce a danna, imma ila jannatin, ko dai gidan aljanna, wa imma ila narin, shine hawan siradan da za yi, a danna a tafi, ko dai aljanna ko wuta. Kawai dai ka jana zundum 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 zundum, an tafi wuta. In ka tsallake kai kuma to an tafi aljanna. Dole ne sai an hau siradi malam. An gane, kana ala rabbika me hataman ne maqdiyan, haka Allah ya rubuta. Sai dai Allah ya sauka wasu tafiyar inda ka san walƙiya, wasu inda ka san ingarmar raƙumi, wani inda ka san ingarmar doki. An gane, wani a guje, an gane, wani da jan ciki, wani da rarrafe. An gane, gwargwadon ibadarka, gwargwadon tsallakewarka. Zu malam mutum zai danna ya tafi wutar jahannama, sai sallarsa ta danko shi, ta kamo shi, ta tsaye da shi in ka kula da ita. Ai mutum ya tafi zu, zakkarsa ta kamo shi, ta tsaye da shi, zu, aikin hajjinsa ya kamo shi, sai sa da zumuncinsa ya kamo shi, sai sadakar da kake yi. Duk hadisai sun tabbata za su rinka ceto su ma'ana kafin fa tsallake. An gane, sannan ga me, ga awartakai ko awartakai malam, ga ainihin mai wannan ƙugiyoyi, ƙugiyoyi da su ma kana ji za su rinka fautar mutum. An gane ko, ana labtawa mutum ainihin wato awartaki a bayansa. An gane, irin wani abu ne mai ainihin inda ka san cako-cako haka, mai cako-cako haka kamar kaya haka annabi ya gaya mana, ita za a wurgo malam a lafta mutum a bayansa, ya yi ihu ya faɗi, in gaya ma ya danna a guje a ƙara lafta mara kafin ya tsallake malam saraɗi ya yi fata-fata zai tsallake. Mahadushin ji annabi, wani zai tsallake amma ba sai an ba fata-fata a jiki. An gane, wani kuma najin ya tsallake salamin ƙaulin malam, ina fata an gane. Wani kuma me fa me ya tafa cikin wutar jahannama. Haka ba za tsallake wannan tashin hankalin kai ya ishe ko ka tsallake, ko ka tsallake wannan tashin hankalin ya ishe ka. An gane ko, Allah ka tsare mu. To duk wannan inna tafakkur fi masiril bashari, kaga wannan tunani a ƙarshen ɗan adam, yadda ƙarshen ɗan adam zai kasance, duk fa haka za mu kasance, babu wanda ba zai kasance haka ba. Wannan tunanin huwa tariqun, wata hanya ce malam, tariqun wata hanya ce inji malam, li husulil khawf min azabillah, da zai sabbaba ma tsoron azabar Allah. Ai shi ma ana buƙata tsoron Allah, zatin Allah a matsayinsa shi babba ne, mai girma ne, abin aishayinsa ne, sannan kuma ai azabar Allah abin aishayinta ne. Wannan zai taimaka ma malam. Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu rinka wannan tunanin. Dan Allah mai yin wannan tunanin zai aikata sabo ko a gidan duniya? Eh, su isa. Allah ka tsare mu. At-tafakkur fil mauti. To ga kuma na bakwai, na takwas kai, Tunanin mutuwa ita kanta, tunanin mutuwa din. Inna min al-asbabil jalibati lil khawfi, yana daga sababan da suke jawo tsoro, tsoron Allah ko tsoron azabar Allah, at-tafakkur fil mauti, tintintini akan mutuwa, wa shiddatihi, da tsananin mutuwa. Mutuwa tana da tsanani malam. Wa annahu la mafarra minhu, kuma da tunanin cewa lalle ba sai an mutu, ba wanda ya isa ya guje wa mutuwa. Wa anna la maw'ida ma'al mauti atin, alƙawarin da aka yi ma kuma tare da in ka mutu ɗin nan atin mai zuwa ne, wala budda, dole ne malam, wala raiba fihi malam, babu kokonto kaji. Imma fi lailin aw naharin, wannan alƙawari da aka yi ma na mutuwa ko dai da daddare ko da rana, duk da ta zo a sannan za a tafi. Yanzu yanzu nan za ta zo a nan wajen, baka isa ka fita ba wallahi, na rantsa da Allah baka isa ka fita ba. Aw fi sawfin aw shita'in, Allah ya rubuta ma da zafi za a tafi ko da sanyi, dole sai an tafi. Qala ta'ala, Allah yana cewa qul, ga ya musu ya annabi Muhammadu, innal mauta allazi tafirruna minhu, mutuwar da kuke gudun ta, fa innahu mulaqikum, sai kun haɗe da ita wallahi. Fa innahu fa waɗannan fa wanda suke kokonto ake gawa banda kai, kai baka kokonto, ni ma bana yi. Ana ƙara jaddada ƙarfafawa ne ga wanda bai yarda da ita ba, irin su kafiran da suka ce ba wata mutuwa. Inna la mauta, baka ji an hasa inna ba? Duk inda ka ji wannan magana an ce ana yin ta ne, ana saukar da ku ne in ma ba ku inkari. An gane ko? Manzilatal munkirina shine ka'ida. Dan ka'ida zance kawai a ce al mautu, ka gane ko, tatikum, mutuwa za ta zo muku. Kaga baka zo da tashadidi ba, baka zo da inna ba, ina fata an gane. Amma duk inda ka ji Balarabe ya ce ma inna, kokonto yake kana kokonto, tunani yake kana taraddudi, tunani yake kana inkari. To fa anzalaka manzilatal munkiri, fa anzalaka manzilatal mutaraddidi. Ina fata an gane. To in ya ɗauke ka a matsayin inkari kake, ko ya ɗauke ka a matsayin taraddudi kake, sai a zo ma da inna. Inna la mauta, inna la mauta. Amma kawai ka'ida kamar ka ce zaidun qa'imun ne. Inna zaidan qa'imun, inna zaidan laqa'imun. Ya ce malam kaga ana ta batuni, na ji duk iri ɗaya ne. Yazo yake ga babban malamin sa, ni Larabawa na ji suna hashawul kalami, ya ce zaidun qa'imun, inna zaidan qa'imun, inna zaidan laqa'imun. Sai ce wallahi ba ɗaya ba ne. Ce ma ba ɗaya ba ne malam. An gane ko? Zaidun qa'imun anta khali zihni. Sai kun karanta balaga ne zaka fahimci wannan karatun. Sanda ya ce ma zaidun qa'imun, ya san baka inkari, baka da wannan labarin. An gane? Amma yayin da ya ce ma inna zaidan qa'imun, ya ga kana dan inkari ne, ya ga kana taraddudi ne. To don ya fitar da kai daga wannan taraddudin, ya kuma sai ya mai da kai ya ga kana inkari, inna zaidan laqa'imun shine a nan. Dole ne mala. Innal insana wa annal insana, haqiqa dan adam, idza farra ma min shay'in, idan kaga ya gujewa abu, to fa inna ma yafirru min shay'in wara'ahu, yana gujewa wani abu ne wanda yake bayansa, amma ba abin da yake gabansa ba. Ya ma gaban gaban ga ya haka, ya sa hannu tare ka zai. Duk wanda kaga yana gudu, yana gudun abin da yake bayansa ne, shine ya samu dama a nan ya ta gudu dan kada na bayansa ya riske shi. Amma an kaga an guje, ba a gujewa abin da yake gabanka, baka isa ba wallahi, dan an riga an rufe ƙofa. Ina za ka gudu? Sai ya ce ai walakin nal motar lazi ya firru minhu, ita mutuwa da ake guje mata amama tana gaban kai, ka gama gudun kai ka zo ka tada ita. Ka gane ko? Mutuwa sai ka gama gudun kai ka tada ita a gaban ka.
Shine malam
Duk inda ka ga an guje wa mai ga gudun da ba za ka tsira ba ko?
Eh, ya ce gudun wuce kaddara guzurantar da ita.
Guzurintar da ita. A gane, gudun da ba za ka tsira ba, suka ce kwanciya ta fi shi. Sai daga kwanta kawai malam, tunda ba za ka tsira to ita ce mutuwa. Fa tazakkurul maut, kaga tana mutuwa in ji malam, yujibul khawfa min Allah, dole ne ma yana sabbaba wa mutum, yana wajabta mutum tsoron Allah. Wannan sababi ne. Wa qad qala rasulullah, ai annabi ya gaya mana ya ce aksiru min zikri hazimin lazzati, ku rinka yawaita tuna mai ruguruguza jin daɗi, hazimi mai ruguruguza jin daɗi. Ahsibuhu qala, ina zato ya ce ne, fa innahu ma zakarahu ahadun, kai babu wani mutum da zai tuna mutuwa fi dhiqin, lokacin da yake cikin kunci, min al'aishin na rayuwa, illa wasa'ahu Allahu alaihi. Wallahi kaga Allah ya walwata ma. Ai ma'ana ko ba ya walwata ma ba, sai ka samu sauƙi a zuciyarka, ko ba haka ba ne? Kana cikin kunci kawai ga tuna mutuwa, wallahi kaga kana walwala, sai ka ji duk wannan kuncin babu shi.
Kai wala me wala fi sa'atin, ba mutumin da zai tuna mutuwa lokacin da yake cikin wadaƙa da fantamawa da jin daɗi, illa dayyaqahu alaihi, wallahi ka ji wannan wadaƙar ta kuntata, sai ka ji wannan jin daɗin ya kuntata, sai ka ji gaba ɗaya fita daga ranka kana tuna mutuwa. Sai sa annabi ya ce ku rinka yawan tunata, aksiru. A magana na ce da Allah ka ai gafala ce, so yake wai a zama gafalallu. Sai yasa zaka ga ba wanda ya fi ainihin wato Yahudawa gafala a duniya. Duk wani sababin da zai ja musu tsoron Allah suna nesa da shi, sai dai su rinka har yanzu me ya sana'ar su, me ya aikin su, me ya ibadar su, kawo mana abin da zai sa mu manta da Allah, shagala. Sai yasa yana daga cikin manufarsu, ko mutuwa aka yi za ka ga mutuwan nan ambulance ake sata. Haramun ne mu wallahi, ai bai Yahudi ne kirkiro sa mutuwa a ambulance. Sai ka ji ku ka san me aka shige da shi, fu an shige. Mu kuma so ake a ɗauko mutum gayansa a sako shi a kafaɗa. Sai yasa aka ce makabartun mu su zamo kusa da gidajenmu ma. Makabarta kusa da gida za ka ringa tana mutuwa, su kuma a nesa suke yin ta a wajen gari. Bai Yahudi bai taɓa yin makabarta a cikin gari ba, wai za ta dame shi, zai ringa tuna mutuwa. An gane? Yasa duk abin da muke yanzu kwaikwayon su ne malam. Mun ɗau makabartun mun kai su nesa. An gane? Za a ɗau kawa a saka ta a mota. An gane? Kuma dole a yi tafiya a sa a mota domin mun kai su nesa. Inda a kusa ne ba tafiya ta nesa, yanzu mutum ya iya tafiya daga nan zuwa mul 2 mul 3 a ƙasa, ɗaukar gawa malam wahala za a sha. Haka kenan duk kwaikwayon Yahudawa ne. Aka ce gaje Madina, makabartar annabi, annabi gidansa yana kallon makabartarsa, ga ta nan Bakiya. To tafiya ce daga nan bai fa daga nan je dan can wajen ba, kaje har yau har gobe tana nan a Bakiya. Bakiya gidan annabi yana kallanta, masallacin Annabi yana kallanta, makabarta a cikin gari ake yin ta, ba a wajen gari ba. Kuna ɗauka ɗin nan mala, ku ɗauko shi. Kaga mu ma kwaikwayon Yahudawa muke ma masa ta ambulance ba, sai a ɗauko wani barmushi a rufe ta. Waye ce ayi? Babu nasi duk inda ka zagaya. So ake a ɗauko shi da farin ƙyallen nan, farin ƙyallen nan, a ɗauko shi a kafaɗa, farin ƙyallen, ai shi ake so ku ringa gani. Duk dabaru ne, sharri ne na Yahudawa, duk da muke kwaikwayon su, sai an ɗauko wani barmushi an ƙara rufe shi, sai an saka shi. In an saka shi ɗin ma albahirinka ana sa tukwane ana ɗan janyowa. Kai ka ce tsirara ya kasa shi, kai ka ce tsirara aka sa shi, ba haka muke ba, ana rufe ana wani ɗan janyowa. Duk dan a nisanti ne daga Allah subhanahu wataala. Shi wannan barmushan, shi wannan farin, haka ake so a ɗauko shi kawai. Kai wannan kenan yanzu da yake sa galilan nan 100,000, ka gane, 200,000 aka yake sa kaya fa yanzu. Yau shine da wannan ɗan ƙyallen bai kai 10,000 ba, duk darajarsa ba zai kai 10,000 ba, ko ba ga ne yanzu? Sai dai mai darajar za a je a siyo ɗan farin ƙyallen nan. Yau shine aka samar wannan, sai ka narke ka gigita, haka ake buƙata. An kawo da wannan abubuwan. Aka ce an ɗaugawa ma ko muna tafiya kar mu tafi muna zikiri. Ci aka yi mai shiru, su ake kawai mu ta kallanta muna tunani muna kuka. Zikirin nan yana ɗauke hankali. Ai ka gane, ba ka ganin haka kafirai suke in sun ɗauke ta yana tafi ana wani singa, ga singa nan a gaba, yana ɗan wani kiɗa wai da zai kwantar ma da hankali, kar ka rinka damuwa da wannan tunanin mutuwar. A rinka wani kiɗa, ko ba ganin kafirai haka suke yi? Ana wani kiɗa, ana tafiya, ana tafiya, wai dan kada ka damu. Sai aka ce mu ma ko zikiri ba ce mu rinka yi ba, saboda zikirin nan ɗaya bai ma kewa yake. Ka gane, so ake kawai da kada ɗan uwanka kawai ku yi baran-baran, shiru, tunani kawai kake yi malam, kana kallon sa zikirin nan, kai ma kana zikiri, shikenan sai ya rinka kwantar ma da hankali. Ba ce ba malam, Allah ka tsare. Qala Abul Atahiya, Abul Atahiya yana ɗaya daga cikin mawaƙan zuhudu, mawaƙa masu yin zuhudu da wa'azi. A daidai lokacin da shi Abul Atahiya ya bayyana, zamanin daular Abbasiya ne, zamanin da wasu suka zo su kuma suka rinka fantamawa, suka rinka wadaƙawa, suka rinka kira akan aji daɗi mala. To su kuma iri irin su Bashar bin Burdin da iri irin su Abul Atahiya din, an gane ko, sai suka rinka ƙoƙarin su kuma su yi a gensin din waɗannan masu ƙoƙarin jan hankalin mutane a fantama a wadaƙa. Ko kuma suka rinka waƙoƙi na kiran jama'a akan me biyayya ga Allah da gudun duniya da shauransu. Yana cewa ala rubba zi ajalin qad hadar idza hazza fil mashi a'tafahu yu'ammalu aksara min umrihi kathiru tamanni qalil al hadar ta'arrabta min mankibaihi al batar wa yazdad yawman bi yawmin ashar. Yace ala rubba zi ajalin, ala ku saurara ku ji, rubba da yawa zi ajalin, wanda yake ma'abocin ajali, kad hadar ya zo fa, ajalinsa ya kusa mutuwa, ko yanzu yanzu nan zai mutu. Idza hazza fil mashi a atafa, Kaga kuma yana ainihin girgiza sassan jikinsa yayin da yake tafiya, irin tafiyan nan ta isa, ana tafiya ana isa. Yu'ammalu, kuma burinsa yana burin akasara min umrihi, yana burin sama da shekarunsa. Shekarunsa fa 50 ne, shekarunsa 60 ne, amma shi buri yake zai kai 80, buri yake zai kai 100. Shekarunsa fa 20 ne, buri yake zai kai 40, zai kai 50. Kasirin tamanni, gashi mai yawan buri. Qalilul hadar, gashi mai kankanin tsoro, baya tsoro, baya shayin Allah. Ta'arrabta min mankibaihi batar, kullun zaka rinka ganin ainihin batar, jiji da kai, an gane, daga kafadinsa. Waya zadi yauman, amma kullun sai kaga yana karuwa, bi yaumin, da wani wuni, ashar, yana ƙara ainihin wato nuna isa. An gane, ashar da batar da ashar duk kusan ma'anarsa ɗaya, yana ƙara nuna isa, amma fa ajalinsa ya zo. Da yawa ana samu, da yawa ana samu ajalin mutum ya zo, amma kullum a cikin isa, a cikin fankama, a cikin buri, ka gane, ba tsoron Allah. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu.
Ba labarin wata kissa, wani wanda mala'ika malakul mutu zai ɗauka su ko ya je zai siya yaji, yana cewa a bashi mai kwari.
Ya je me?
Zai siya yaji, ya ce a bashi mai kwari.
Ka ji fa, wai a bashi mai kwari, ya je siyan yaɗi.
Zai jima yana sawa.
Mala'ikan shi kan samu mamaki ya rinka wanda zai jima yana sawa, alhali kuma ina a ranar zai mutu. To irin wannan batun kenan. Mu ɗora ko mu tsaya nan? At-tafakkur fil qabr wa ahwalihi. Kaji malam na takwas da ya tuna mutuwa yana sa ma tsoron Allah. Ga wani sababan, Allah ya saka malamin nan, ga wani sababin malam da yake ƙara mana, da zai taimaka mana mu samu tsoron Allah: tunani a kabari, wa ahwalihi, da tashin hankalin kabari. Qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce: kuntu qad nahaitukum, da na hane ku, an ziyaratul quburi, ziyarar kabarurruka. Ala, ku saurare ni da kyau ku ji, fazuruha, yanzu kun iya zuwa. Me da aka hana? Farko farkon shiga musulunci ne, sannan suna da ainihin mai dab da barin kafirci, an gane ko, sun sha ba zuwa makabartu, suna bautawa makabarta, suna bautawa na kabari, an gane, suna zuwa su yi ihu, suna zuwa su yi me, su yi me. Sai sa sai aka ce duk an hana a Maka kenan. Da aka zo Madina, musulunci ya shiga zuciya, tauhidi ya shiga zuciya, sai aka ce yanzu ku je. Kun ji dalili kenan. Fa inna, ga sababin da yasa aka ce ku rinka zuwa ziyarar makabarta: turiqqul qalba, tana lausasa zuciya, tana sa zuciyar mutum ta lausasa. Duk da kana zuwa makabarta zuciyarka ba ta lausasa, to ya ka daina zuwa kuma, sai ka daina zuwa. So ake duk sanda ka je ta rinka lausasa ma zuciya. To kaga tafiya suke ma suna kada kare har aje makabarta. Da Allah me za a je? Wani tsoro za a je? Wannan ba ziyara ba ne, wannan biki ne. Wata dumi'ul aina, tana sa hawaye, ido ya rinka zuba da hawaye. Haka ake so. Turin da ka je makabarta idan ka bai hawaye ba, to dan rage zuwa, ko ba haka ba ne? Wataƙila in ka sa ka san kana yawan zuwa kullum, yau da kullum, sai ga biya sirare ma. Ina fata an gane. Wata zikirul akhirata, ai kaji dalilan, an gane, dalili wajen guda uku ne gashi: ta sa zuciya ta yi laushi, ido ya hawaye, tana tunasantar da ko lahira, ziyarar kabarurruka, in ji annabi. Wala taqulu hujaran, amma duk da haka in kun je ziyarar kabari, kar ku rinka faɗar kalmomin da ba su cancanta a faɗa ba. Shine hujaran, kar ku rinka faɗar kalmomin da ba su cancanta a faɗa ba, an gane, wanda za su fasatar da Allah, wanda za su sa Allah madaukakin sarki ya fushi da kai, an gane. Kawai in ka je dai kai musu addu'a kuma sai a tafi. Wa an al-Bara'i, an karbo daga Bara'u dan Azib radiyallahu anhu, kala ya ce: kunna ma rasulillah, mun kasance tare da annabi, fi jinazatin ko fi janazatin, duk ɗaya ne, ka ce ji ko ka ce ja, fi jinazatin, fi janazatin, a wata jana'iza. Fajalasa, sai annabi ya zauna ala shafiril qabr, a gefen gaba kabarin, a gefen kabarin, fabaka. Nan ba annabi ya ta kuka. Haka muke so annabi ya kuka. Kaga ba kai kuka ba malam, ba shayi, ba tunani, ba tsoron Allah. A nan annabi ya kuka hatta ballar sara, har sai da ƙasar wajen ta jike. A sara, ƙasa, ƙasa, hawa ya kai mai yawa yana zuba har sai da ƙasar wajen ta dige. Ka taba kuka ƙasar wajen ta ƙasa ta dige, ta jike? Sun makala, sai ya ce: ya ihwani, ya ku yan wana musulman kenan, muminai kenan ko, limisla hadha fa a'iddu. Shine wa'azi mai kyau mala, ko ba haka ba ne? Kai practical din wa'azi. Sai ya ce to ku yi kintsi, ku yi shiri don irin wannan ranar, don ba wanda ba za su shi a kabarin nan ba. A gefen kabarin ba annabi ya kuka, ya kuka, ya kuka. Bayan ya gama ya ce: ya koyan wana, kowa ya yi shiri, kowa ya yi kintsi, kowa ya yi aiki mai kyau, limisil haza, don irin wannan ranar, don ba wanda ba zai shiga wannan kabarin ba. At-tafakkur fil qiyama, Na 10, tuna ranar alkiyama. Tuna ranar alkiyama tana sa mutum ya samu tsoron Allah. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Wa khashaw yawman, ga ranar, ku ji tsoron ranar da la yajzi walidun an waladihi shay'a wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ku ji tsoron ranar da uba ba zai saka wa ɗansa da komai ba, ɗa ba zai saka wa ubansa da komai ba. Uba ne zai gama da ɗa, bawan Allah, yaro, ka tuna fa, ni ne ma komai mala, ni ne ma komai, ni ne sababin zuwan ka, taimaka min ka ban kyakkyawan aikin ka ƙwaya ɗaya. Ya ce ba zan baka ba, ni ma ta kaina nake. Wallahi duk soyayyar da yake ma, an gane ko, ya zo, baba, ka ƙaunace ni, ka so ni, ɗanka ne ni, taimaka min da hasana ƙwaya ɗaya. Ya ce wallahi ba zan baka ba, wallahi ba zan baka ba. Inna wa'adallahi haqqun. Ya ce kai, ku sani, ku ji ba da rantsuwa, inna fa, inna wa'adallahi, duk ana ganin kuna inkari ne, Allah da gaske nake gaya muku irin wannan zantuntuka. Ko baka inkarin, an saukar da kai ne, akwai masu inkari. Ku sani tabbas alƙawarin Allah tabbas ne, shine na mutuwa, na tashin alkiyama, duk Allah ya alƙawari tabbas ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta rude ku, kada ku yadda rayuwar duniya ta rude ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kar ku yadda shaydan nan kuma al-gharur shaydan kenan, sunan shaydan ne ma, an gane, mai rudi, al-gharur mai rudi, kashi nan da duniya da shaydan da zuciya su kai ka su baro ka su hallaka ka. Kar ku yadda. At-tafakkur fi nari ko mu tsaya ko Allah ya sa masa albarka abin da makaranta. Eh, dan bana jin shine na ƙarshe ko? Eh, da shine na ƙarshe ma sai mu ƙarasa ko kuwa ga sunan da yawa malam, Allah ya saka ban Allah nan ka gansu da yawa malam ya kawo mana al-asbabul jaliba lil khawfi, wanda ƙwaya ɗaya in ka ɗauka zai taimaka maka. Kuma a cikin waɗannan da muke jero ma a ce ka rasa ɗayan da zaka aiwatar, ai an yi asara da yawa. Ga su kaga ya kawo su, ga sunan wajen malam kusa da 20 ma nake ji ko da ɗaya ne. Duk dai dan ya taimaka. Allah ya saka wannan bawan Allah. Allah ka ba mu ikon ɗabbakawa, Allah ka ba mu ikon ɗauka da kawo masu da ake kowanne nan zai taimaka ma tsoron Allah. Idan Allah ya haɗa masu gaba ɗaya mai iko ne. In ka ɗau ɗaya daga ciki ya datar da kai, ka ɗau ɗaya daga ciki an dace. Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka yassare mana biyayya gare ka, ka yassare mana tsoron ka ya Allah, yassare mana tsoron ka Allah. Waɗannan sababai da muke karantawa Allah ka ba mu ikon ɗabbakawa, Allah ka datar da mu. Eh, Allah ka tsare mu shiga wutar jahannama, Allah ka tsare mu shiga wutar jahannama, Allah ka gafarta mana. Allah mun gode maka. Alhamdulillahi alladhi la yurja illa fadluhu wala razaqa ghayruhu. Alhamdulillahi alladhi bi'izzatihi wa jalalihi tatimmu as-salihatu. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Allahumma inna na'udhu bika min al-faqr wal faqa wal qillati wal dhillati wal 'aila, wa na'udhu bika min an nazlima aw nuzlam, wa na'udhu bika min an nazlima aw nuzlam. Allahumma inna na'udhu biwajhika al-karim wa kalimatika at-tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi, min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi, min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takshiful ma'thama wal maghraba. اللهم لا يهزم جدك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. الرحمة السلام.